Musamman abin da dakarun musulunci na Yemen suke ikirarin cewa za su yanke wannan wayar sadarwar wadda ta zo ta wuce ta Babil Manda cikin ruwansu, wanda suka ce idan har ƙasar America fa bata janye daga kudirin da take yi akan yan Gaza ba, wallahi za su yanke. Kuma idan suka yanke wannan wayoyin da muke amfani da su fa, dai su zama sai dai mu kalli hotunan da suke ciki ko kuma bidiyoyin da suke ciki. Dan ka shiga net ko ka shiga media ko kuma ka yi kiran waya, duk zai zama babu shi. Kuma sun ɗauki alwashin cewa sun ba da kwana 3, idan har ba a aiwatar da hakan ba, to fa za su yanke wannan wutar. Kuma sun ce wannan karan waya ba wai guda ɗaya za su yanke ba, ga baki ɗayansu wannan karaba ta zo ta wuce ta ƙarƙashin tekunsu, to za su yanke ta. Idan kuma suka yanke ta, yankin Europe, yankin ƙasashen Larabawa, yankin mu na Afirka, duk zai zama babu sabis, babu sadarwa. Banki zai daina amfani, banki zai daina aiki. Saboda haka ka je ma ka fara tanadin cire kuɗinka daga banki ka ajiye a ajihunka, saboda kar ka je neman kuɗi a banki, banki baya amfani, babu shabaka. Idan ka sa akwai wata oda da kai daga wata ƙasar waje, ko kuma zaka tura wasu kuɗaɗe, ko kuma ka yi ƙoƙari, to ka zo ka je ka yi ƙoƙari ka gyara komai ka tun yanzu. Wallahi wannan magana serious ce, wallahi serious ce. Na rantse da girman Allah, ku je ku cire kuɗaɗen ku ku ajiye a jeban ku, a jihunku, ku je ku sai kayayyakin abincin ku. Idan kun san kun dago wasu abubuwa daga Turai, kun je kun tura kuɗi ne, to ku yi ƙoƙarin dawo da wannan kuɗin, saboda idan aka riga aka yanke wannan sadarwar, ba a san lokacin maida shi ba fa. Idan kun ga an maida shi fa, fa sun janye akan kudirin da suke yi a Gaza. In fa ba su janye ba fa, to kowa zai tafi muɗik ne, babu lokaci. Saboda haka dai dakarun mu sun riga sun fito kuma sun yi alwashin cewa za su yanke shi. Daman su kun san ba su damu da duniya ba, ba su tara ba, ba su ba wani ajiya ba, ba wai duniya ce a gaban su ba, su daman lahira ce da kuma jihadi. Ban san komai ba ban da wannan, su kare musulunci, su kare yan uwanmu na Gaza ne. Su shine fatan su, su burin su kawai su ga sun yi shahada ma. Saboda haka ku kuka damu da duniya, wannan kuɗaɗen da kuka je kuka lafke a cikin banki, to ka je ka saka cire kuɗaɗe masu kyau ka ajiye a ajihunka, su zama suna wajenka. Idan ko ba haka ba, wallahi zaka zo a lokacin da babu network din, babu wanda zaka kira. In ma kina wajen karatu ne, ko kuma kana waje wani guri ne, ko kuma kana buƙatar, zai zama ka rasa komai da komai, ka yi aikin komai ba zai yi aiki ba. Saboda haka ku fara tanadi tun yanzu. Muddin aka aiwatar da abin da dakarunmu suka ce za su yi ɗin nan fa, to wallahi wallahi za a ji jiki, za a ji jiki fiye da kuke tunani. Bangaren kasuwanci zai tsaya, ɓangaren kayan abinci zai tsaya, kuma komai tsada zai yi, komai da kuka sani tsada zai yi. Duk wasu abubuwa da kuka tabbatar za a yi yana goyin zai dakata ne. Kuma babu inda za a shiga wannan masifar fiye da Turai, yankin Turai, saboda su komai su sun riga sun ajiye shi dama akan network ne komai shi. Kuma duk wannan zirga-zirgar da kuke gani ta sama da ta ruwa, duk tsayawa zai yi, duk tsayawa zai jama'a. Saboda irin aikin da suka ɗauko ba fa irin aikin da suke so su yi wa Gaza ba ne. Su iya Gaza za su yi wa, su kuma duniya za su yi wa gabaki ɗaya. Kuma wallahi mu muna goyon bayan su, muna addu'a. Su iya Gaza za su yi wa, Gaza za su mamaye, su kashe wanda suka kashe, su kashe al'umma cikin ta gabaki ɗaya. Su kuma duniyar za su kashe, kowa ya ji abin da ake ji. Saboda haka wallahi a shirya, a yi tanadi, a yi tanadi wallahi. Wato jama'a, dage da addu'a. Ƙasar American fa Allah ya jarabce ta da gobara a yau yau ɗin nan, tun jiya da dare ta tashi take bala'in banna da bala'in gudu. Hakan ya tilastawa yan kwana-kwanan ƙasar a ƙasar American wajen yunkurin neman taimakon agajin kayayyakin yaƙin sojoji, wato jiragen sojoji, wajen taimaka musu don rage wutar nan ƙarfi. Wato wutar ta zo da ƙarfinta, kuma ta zo da bala'in gudu, tana bala'in gudu, kuma sannan tana cin ƙauyuka da gonakai da kuma manya-manyan gidajen gonakai, gidajen gona wanda yake wasu ɓangarori na California. Kuma ana da yaƙinin cewa a cikin 'yan awanni kaɗan, idan har 'yan kwana-kwana ba su yi ƙoƙari sun rage wannan wutar ƙarfi ba, to fa California da kanta za ta iya mamakewa da wuta kamar yadda ta yi a wancan karan. Saboda gudun da take yi ba wai irin gudun wancan karan ba ne. Jama'a, masifa ce fa ta zo musu. Daga jiya da daddare zuwa yau da safen nan suna nan suna ta ƙoƙarin kashe ta. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan mun ce jama'a su ci gaba da addu'a, saboda irin shirin da suka yi wa al'ummar musulmi da irin shirin da suka yi wa al'ummar Gaza da irin abin da suka yi, wallahi shine Allah yake nuna musu cewa ba su suke da rayuwa ba, shi yake da rayuwa. Ba su suke da duniya ba, shi yake da duniya. Shi yasa Allah a sanyin safiyar nan ya fito musu da abu biyu. Abu na farko shine ƙasar Yemen da ta ce za ta yanke wayar sadarwa ta duniya ga baki ɗaya, kowa ya rasa, wayoyin ku duk za su daina amfani. Muna cikin yin farin ciki da wannan kwatsam kuma sai muka hango tashin gobara ƙasar America, wato ga ta nan irin na kwanakin baya ta ƙara tashi kuma a babban birnin da suke ji da shi.
Wanda kuma a wancan karan wannan birnin ya fuskanci konewa kusan a cikin kaso 3 bai wuce kaso 1 ne ya rage ba. To a wannan karan ana tunanin cewa wutar ta ma linka ta wancan, dan a yanzu haka jiragen kashe gobara ne da motoci da 'yan kwana-kwana, kai a cikin har da taimakon agajin sojoji, kayayyakin sojojin American da kuma sojojin American wajen kashe wannan wutar. Wallahi jama'a, ci gaba da addu'a. Yanda suke so su sa duniya a cikin masifa, yanda suke so, yanda suka ɗauki zalunci shine abin so, kuma su shine abin yi a tattare da su. To gashi nan Allah yana yaki akan su, Allah yana fito musu da masifu ta ko ta ina akan su, Allah yana rushe shirin da suka yi wa al'ummar musulmi. Gashi nan dai wuta ta tashi. Saboda haka al'umma a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kar ya kashe wannan wutar har sai sun janye shirin da suka yi wa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya. To California dai ta ɗauki wuta, American ta ƙara ɗaukan wuta, kuma ba irin waccan wutan ba, wuta ce ta fitar hankali. A yanzu yanzun nan, a yanzu yanzun nan, wato tun jiya da dare ta tashi, a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin kashe ta. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya saka ta mutu, Allah ya kawo kuma guguwa da girgizar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa akan wa'annan muguwar ƙasa wadda ta zo ta addabi duniya, take so ta sa duniyar musulunci, ta dagula duniyar musulunci, kuma take so ta kashe bayan Allah. Yanda suka yi ƙoƙarin kashe bayan Allah, Ubangiji Allah ya kawo musu masifar da za ta kashe su. Allah ya kare musulman ciki kawai.
Malam, kaga maulidin da aka yi na Yaman jiya? Eh? Kaga abin da aka yi a Yaman jiya? Dan adam sai ka ce garin masara saboda yawa. Sun ɗaga sunansa sama. Daga jirgin sama kana hango sunan nan an rubuta shi. A mutane wani abu suke daban. Kowa ya kamata ya dawo hankalinsa, san cewa manzo Allah sai Allah, sai Allah ne ya shi, ya halicce shi kuma naf'an lil ibad, dan bayi su jingina da shi su azurta. An mutum ya kasa gane wannan ya halaka. Ka matsa kusa, ka matsa kusa da shi, dan ka je ka ɗebi arziki, ka bi arziki a inda yake. Shi ya cancanci wannan kirarin. To shine al-Imam al-Busiri ya ce, ya sama'an, ya mamakin wata sama, ma dawala ta sama'u, wanda wannan saman ba ta gasa tsawo da ita ba. Manzalla shine sama wadda ko wannan saman tamu da ta rufe mu ba ta yi gasa tsawo da matsayin manzo Allah ba. Lam yusawuka, ba za su yi daidai da kai ba, fi ulaka, a cikin ɗaukakarka. Waye zai iya kusanta annaba a matsayinsa? Babu. Duk annabawa Allah faɗa sunansa yake yi. Ya Zakariya'u, kaji ba, ya Yahaya, ya Isa, ya Dawudu, ko duk haka zaka ji Allah yana faɗa sunansu, ya Ibrahim, ko? Amma ka taɓa jin an ce ya Muhammadu? Babu. Ba a taɓa cewa ya Muhammadu ba a Ƙur'ani dai. Allah zai kira sunansa ya ce da shi ya Muhammadu. A ba ta duk Ƙur'ani babu. In kana so ka ji kiransa, to ka ji, sai dai ka ji an ce ya ayyuhar rasul, la ilaha illallah. Mutane me yasa ba su da ganewa ne ne? Eh? Yanzu idan wannan ce mizar da manzon Allah ya bambanta da ita da sauran annabawa a cikin Alkur'ani, ya kamata dan adam ya masa garaje? Eh? Allah ne fa yake cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik. To in ya ce ya ayyuhar rasulu, sai kuma ka ja da ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Ko? Sai da ya ce kuma ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassir. To kaji yadda Allah yake ce masa. Su ba annabawa faɗa sunansa Allah yake yi.
Duk inda Allah ya faɗi su, malam ka duba fa sanda zai tafi Tabuka.
Ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan magana za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda.
Malam, ai ba sai ka ɓata bakin ka ba ai. Ai mu mun daɗe da sanin cewa ku mayu ne ai. Ai ku mayu ne ai, idan kuka samu dama cin mutum a tattare da ku ba komai ba ne. Idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyon ƙasar Siriya da taɓa kawowa, inda muka kawo muku cewa 'yan ta'addan Jolani, wato gwamnatin Jolani ta ta'addanci, wanda suka je wani gida suka kawo mutane suka yi farfesun wani bawan Allah, suka yi farfesunsa suna cin namansa. Wannan ba wai sai a jeji ba, ba wai sai an shiga cikin damuwa ba, ba sai wai an shiga cikin damuwa ba. In dai suka samu dama, ko a yanzu suka samu dama, wallahi mutanen nan su kama ka, su yanka ka, su dafa ka, su cinye, ba ƙaramin aikin su ba ne. Dan a yanzu haka abin da suke aiwatarwa a Siriya kenan, a Siriya kenan. Wallahi ba ma wannan zai kawo, ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Kuma irin wannan akwai lokacin da muna gora, gora ta gaskiya, ba gora da ta ƙara jawo da tashin hankalin Maiduguri ba. Gora lokacin gora tana farkon fitowa, lokacin da muka yi zuga muka shiga bulaburin Garnam. Wallahi akwai wani gida da muka taɓa zuwa muka shiga a cikin bulaburin Garnam. Ina ganin a lokacin babu yan anguwar da basu shiga ba. Lokacin gora ba a ware wannan ba, sai an maka takarda, sai an baka, babu wannan, kowa dan gora ne lokacin a Maiduguri. Gora da ta kawo Maiduguri zaman lafiya, ba wai gorar da ta dawo da Maiduguri tashin hankali ba. Dan yanzu gorar da ake yi ta tashin hankali ce. Da a ce gorar da aka ɗauko ta farko ita ce ake yi a yanzu, da yanzu Maiduguri babu inda ba za ka shiga ka zauna lafiya ba. To wannan lokacin mun taɓa zuwa mun shiga wani gida, wallahi da muka samu jarka jarka ta mai, babban jarka ta mai a cike da jinin ɗan adam, wanda wasu kasusuwa na ɗan adam da muka samu a cikin wannan gida. Kuma duk wanda ya san Maiduguri ya san cewa a wannan lokacin bulaburin Garam ta fi kowace anguwa, dan mujauratin anguwar duka yan Boko Haram ne. To a wannan lokacin aka same su, ga su kuma lokacin yan Boko Haram ɗin ne, ga jinin mutum a cikin jarkoki, kuma ga kasusuwan mutane sun cinye, kuma jinin mutum ɗin za su yi tsafi da su. To wannan matsafa ce. Duk da dai malamin ya fito ya yi tuka da warwara, da suka je suka yi masa magana, suka ce ya je ya janye maganarsa saboda kar ya tona musu asiri. Amma duk wata aƙida da za ku dinga ganin ta yanzu ta kashe-kashe, ta shan jinin mutum, ta ɗauki mutum ba komai ba, na rantse da girman Allah wannan alaƙa alama ce ta Illuminati. Asalin su daman addinin nasu Yahuda ne suka tsara musu, kuma su suka shigo musu da wannan hadisan, suka ci gaba kuma da gaskata hadisan. Duk da dai malamin na ga ya fito ya janye, amma kuma aikin gama ya riga ya gama aiki, tunda a bakinsa, a bayanansa da ya kai kana ganin cewa ya karanta ne kuma ya gani a rubuce ne. Saboda a bayanansa zaka tabbatar a nitse yake yi, kuma ya haddace abin kuma ya karanta abin. Amma da aka je aka yi ca a kansa kuma sai da ya warware. Da aka yi ca aka ce masa kai karfa ka tona mana asiri, ka bari bayan za a je ga wannan kadamin ba sai nan gaba. To ya riga kuma ya fasa kwan, kuma shine ya dawo wallahi bai inganta ba, lokacin wa'azi ne, ba wani nan ƙarya ne wannan. Wannan mu mun gani a ido, mun gani a Siriya ko mun gani a Maiduguri. Saboda haka cin naman mutane ba ƙaramin abu ne, ko daga kun halaka shi. Shi yasa in kaga yan bindiga ma suna wani abu ba za mu yi mamaki ba. Saboda haka ku tsaya ku saurari kuma lokacin da aka je aka sa shi a ɗaki aka ja masa kunne, ya dawo kuma yana warwara. To Allah
A yanka mutum a ci, wannan kuskure ne a wannan fatawa da na bayar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abinda nake so in kai gare shi sai kuma na samu wato tuntuɓen harshe, wahami ya ɗauke ni, shine kuna halin tafiya kuka samu kanku a cikin halin matsi, sai kuka ga gawan ɗan adam, matacce ɗan adam, za ku iya cin namansa don ku tsira kada ku mutu. Wannan shine abin da ya tabbata. Kuma abin da nake so in kai gare shi sai na wuce, sai wahami ya ɗauke ni. An gane ko? Idan mutane
To jama'a mu ci gaba da addu'a. Wato kana naka ne, Allah na nasa. A lokacin da ƙasar Amerika da ita da ƙasar mamaya da kuma munafukan ƙasashen Laraba suka gama haɗa kai domin kutsawa Gaza ko kuma domin raba al'ummar Gaza da ƙasarsu, inda suka umarci ma su fice su bar Gaza gabaki ɗaya. Duniya tana kallo ba wanda ya magana. Kawai sai Allah ya fito mana da wata mafita, wato yamanai mutanen Allah, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, sai Allah ya sa suka fito da wata mafitar da dole suna ji suna gani, ko su dakatar da shiga ko kuma su aiwatar da Abin da zai girgiza duniya, kowa sai ya shafa, har ni da kai da ke sai ya shafa idan har suka aiwatar da wannan abin. Waya sai jama'a, tauraron dan adam da muke ganin shi yana tafiya sararin samaniya ana kafa shi, wanda muna ganin cewa duk wata sadarwa da wani leƙen asiri da wasu abubuwa duk muna gani tauraron dan adam ne jigo, ashe shi ma dan aike ne. Asalin abin da yake riƙe da tauraron dan adam da kuma sabis ɗin duk duniya gabaki ɗaya, da sabis ɗin da muke amfani da shi, da kuma duk wasu kasuwanci na kuɗaɗe gabaki ɗaya na je kuje, da kuma duk wasu gurare da zaka ji an ce location ne, an hango wani guri kaza, a yi amfani da tauraron dan adam a kaza, an same shi a guri kaza. Ashe duk bayanan gabaki ɗaya yana daga cikin wa'annan wayoyin da suka zagaye duniya na sadarwa. Idan ba ku manta ba, a shekara 1.5 zuwa shekara 2 mun kawo muku labarin yadda ƙasar Yemen ta yi ƙoƙarin yanke wasu wayoyi na sadarwa, wanda abin ya shafi ko'ina a Afirka, har Najeriya ya shafa. To a yanzu lokacin da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya suka gama shirin mugun faɗa tsakanin ƙasar Gaza da kuma Lebanon, sai gashi ƙasar mai Yamanai mutanen Allah sun fito sun ƙara nuna wasu hotuna wanda yake nuna cewa wa'annan wayoyin na sadarwa, wanda idan gabaki wanda ya zagaye duniya, wanda gabaki ɗaya kasuwancin duniya ana amfani da shi ne, ashe gabaki ɗaya majoratan shi bayan ya gama yawo gabaki ɗaya ya biyo asalin inda yake jijiyar tasa yana Babil Manda ne. Idan na ce yana Babil Manda, yana inda dakarun musulunci suka tsare, suke asarar jirage kuma suke farar da dukiyoyin munafukai da kuma azzaluman duniya. Nan take sai ga al'ummar Yemen yau da safen nan sun fito da wannan sanarwar, sun ce idan American bata janye da kuma ƙasar mamaya akan kudirin da suke akan al'ummar Gaza ba, idan kuma ba su fice sun bar Gaza ba, in kuma ba su ba Falastin yancin ta ba, idan ba su saki abinci ya shiga ba, idan ba su bar magani ya shiga ba, idan ba su bar kashe-kashen mutane ba, to za su yanke wayar sadarwa gaba ɗaya. Kuma wallahi jama'an, an yanke wayar sadarwa gaba ɗaya, duk duniya sai mun zama kurame. Duk duniya sai mun zama kurame. Duk duniya, saboda wannan wayar sadarwar ita ce wadda kwanakin shekarun baya suka yi amfani da ita, wanda ɗan kaɗan ne suka taɓa sai da duniya ta jijjiga, har Afirka ta jijjiga. To yanzu idan suka yanke wannan sadarwar ga baki ɗaya, Europe, yankin Turai da yankin America sai sun zama duhu, babu su da wani abubuwa na sadarwa ga baki ɗaya. Ba su da wani information na ku je ku dawo na sadarwa, na ɓangaren yaƙi ne, na ɓangaren da kasuwanci ne, na ɓangaren hada-hadan mai ne, na kowane ɓangare ne na sadarwa sun garga sun katse shi gabaki ɗaya. A lokacin kuma suka ce za su aiwatar da aikin da suke so su yi a ƙasar mamaya. Sun ce su su kaɗai sun ba ƙasar mamaya bai wuce awa 3 bai sun gama da ita in har aka bari suka yanke wannan abun. To yanzu dai magana nake muku, ƙasar America tana nan tana yanke shawara da ita da ƙasar mamaya akan dakatar da kutsawan da suka ce za su kutsa, wanda gabaki ɗaya hankalin mai tashi. Kuma sun ce sun yanke, kuma sun ce abin da zai hana su yanke abu ɗaya ne kawai: ƙasar Gaza ta ƙasar mamaya ta janye sojojinta, ƙasar America ta janye ƙudurin da take ta janye a Gaza, kuma ta janye a Lebanon, kuma a buɗe musu abinci da magani, kuma sannan wannan hijirar da aka ce su yi su bar Falastin a dakatar da su. Idan ba a yi hakan ba, to za su yanke wannan sadarwa. Idan suka yanke sadarwa fa jama'a, duk wani matakan tsaro da wani abubuwa na tsaro da wani sadarwa ta tsaro da wasu jiragen su da wasu abubuwa da za a yi na magana, rediyo ne, waye ne, tsakanin ƙasa da ƙasa, babu, an yanke, ba za a taɓa jin shi ba. Duk wani ɓangaren kasuwanci na wasu abubuwa ba za a sake jin sa ba. Duk wani abin da kuka san cewa gashi nan jirgi ya taso, duk ba za a sake jinsa ba. Duk wani tauraron dan adam da ake tunanin a American ta harba shi, to ba za ta samu sirrin komai a kai ba. Kuma kun tabbatar da idan aka yi mata wannan, to fa sai kuma abin da ta gani, sai fa abin da ta gani. Magana ta ɗau mataki ba zai yi ba. Magana a tare da jiragen yaƙi su kai hari gari kaza, ƙasa kaza, babu wannan. Shi kan shi jirgin wayar sadarwa take sadar da shi ya zo gari kaza, ya shiga yankin ƙasa kaza, nan gari kaza ne, ba zai ga wannan ba, mutum zai gani. Jama'a, wallahi azim, Allah Allah muna namu ne, Allah yana nashi. Kuma sun riga sun tabbatar da cewa muddin idan ba a yi abin da suke so ba za su aiwatar. Idan kuma sun aiwatar, to su fa a lokacin za su fara aika nasu, za su ƙara fito da makamansu wanda baya ma amfani da wannan sadarwar nasu da wannan abubuwan nasu. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Kafin nan akwai wani magana nake so in faɗi, kuma wannan magana ina so kun son samu ne a isar da shi har zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Tchiani. Allah ya kare mana shi. Na tashi daga Zandar, na biyo hanyar take ta, na zo mata mai naɗe mai mujiya. Muka zo Daura, muka shiga mota muka tafi Kano. Da za mu dawo, tun daga Kano har muka zo Daura, dala guda ba mu ba hukumar Najeriya ba. Abin da ya bani sha'awa, mun zo wani gate An tsare motoci sun kai 20, sai wani soja da ya zo sai gani a gaba, ya ce, "Akramakallahu, kai ne?" Na ce mishi ni ne. Sai ce ma direban, "Ka ɗauko babban mutum fa." Ya ce, "Bari in muku hanya ku wuce." Ya mana hanya muka wuce. Da muka zo Mai Mujiya muka ɗauko mota. Daga Mai Mujiya zuwa Zandar duka duka bai wuce kilo 130 ba. Amma an tsaida mu wurare ya kai bakwai. Kowane wuri kuma sai mun ba da kuɗi. A lokacin da mu ba mu sayo kayan kasuwanci ba. Duk motar da wanda suke cikin motar mu duka ba wanda ya sayo kayan kasuwa. An tsaida mu wuri wajen bakwai. Ni Sanusi, abin da na kashe daga Mai Mujiya zuwa Zandar ya kai 20,000.
To.
Ban da kayan kasuwa. Amma sai mun haɗa kuɗi mun ba su. A ƙasa ta a Nijar, ban ba da Najeriya ba. Akwai lokacin da muka zo, wannan magana ku riƙe ta da kyau, ina so ku yaɗa ta har ya kai zuwa ga wannan saƙo ya kai zuwa ga shugaban ƙasa, ya san yadda sojoji wasu daga cikin su da duwan suke mu'amalantar bayan Allah a bisa hanya cikin Nijar. Kuma 'yan Nijar ne. Wani duwan ya zauna kawai ya turo karen shi. Ya ce sai mun ba da jika 10. Jika 10 24,000 ne. Na tashi na zo na same shi. Na ce mishi, "Wannan ne za mu baka?" Ya ce mu ba da jika 10. Ya ce mu ba da 10,000 naira. Na ce mishi, "Wane, daga Daura na fito, na fito daga wurin wa'azi ne." Sai ya ce, "Ai ni ma aikin Allah nake yi." Na ce, "To alhamdulillah, in aikin Allah kake, ina aikin Allah, me yasa ba za ka bar ni in wuce ba?" Wallahi sai da amshi 7,000 a wuri na wannan duwan, 7,000 naira. Muka zo Take ta, gate ɗin Take ta. Akwai mun sayo kaya haka, kuma kayan na bukatunmu ne na gidanmu, ba kaya ba ne na kasuwa. Kuma ba zamawa ba ne, balle a ce kaya ne wanda aka sa doka ba za a wuce da su ba, sai an auna su. Wallahi police ɗin nan ya zo ya bincike kayan mu, har tufafin mu da sabulu da wani ya bincike mu. Bincike mai kyau ne, saboda ba wa maki wani ya zo da mugun abu. Wannan abu ne mai kyau. Amma sai ɗauki karton ya tsaga shi, ya tafi ya aje shi a wurin shi, ya ce ba zai ba mu ba, wannan kayan ba za mu wuce da shi ba. Na tashi na tafi tarro shi, na ce me yasa? Ya ce sai mun ba da jika 12.
To.
Wallahi da na ga dama zan sa daga Take ta ɗauki wannan kayan ya kamun shi Damagaram. Amma ni ban nuna mishi na san wani ba, kawai na hudda jika 5 na bashi. Kuma wannan kuɗin na bashi ne, ajiya ne na bashi. To, 'yan Nijar suna koke sosai akan duwan. Duwan suna zaluntan al'umma. Idan mutum ya ɗauko kaya ba kan ka'ida ba, aka hukunta shi, wannan doka ne na ƙasa. Ko ya kawo wani abin da an hana ya kawo. Amma kuma yaushe za ka sayi dira a Maraɗi, kana so ka je Caɗuwa, dira ka sayi a cikin garin Maraɗi fa, ko wani turmi, kana so ka je Caɗuwa, fitan gari polis ya ƙwace maka, dole ya ƙwace maka shi. Ka yi ta kwatanta mishi ya kiya. Akwai matar da ta sayi dira guda shida daga Maraɗi, za ta je Caɗuwa wajen auren ɗiyar ƙaunarta. Wani polis ya tare ta, wani ko duwan ne. Ya amshe, ta ce, "Ɗana, wallahi wannan a Maraɗi ne sai su dira ne fa. Da takalma, ka aika aika ma takalma a ƙwace." Wallahi suna zalunci, suna cuta ma bayin Allah.
To, Allah ya kawo sauƙi.
Suna cuta ma bayin Allah. Kuma a cikin Nijar, ina ɗan Nijar, na siyo kaya na buƙatu na, a ce daga Mamujiya zuwa Damagaram in kashe 20,000. Na ce to na gode ma Allah da na shiga motar kasuwa, na ga wannan abun a gabana da koke-koken da mutane suke. Ni a iya abin da na imani da shi, da a ce shugaban ƙasa ya san da wannan abu, da wallahi sai an ɗauki mataki. Don haka kira zuwa ga shugaban ƙasa Tchiani mai albarka, adali, muna kyautata mai zato. Ma'aikatanku suna cutar da bayin Allah, suna tsananta musu. Ya kamata a huddo wata dokan da duk wanda ya zalunce ka zaka iya isar da sako a zo a hukunta shi.
Na'am.
In dai ba kan ka'ida ba ne. In dai ba kan ka'ida ba ne. In kuma ba haka ba ne, wallahi duk wanda aka zalunta a wannan mulkin, Allah sai ya tambaye shugaban ƙasa.
Wannan gaskiya ne.
Ni dai 20,000 ban yafe ba, kuma wallahi gobe kiyama sai ya maida mun kuɗi. Kuma ni ba ni kaɗai ba, koke-koken da na ga mutane suna yi da tsaida su da ake, a ɓata musu lokaci, a wulaƙanta su, gaskiya ban ji daɗi ba. Waɗannan mutane suna ɓata sunan Nijar ne. Suna ɓata sunan Nijar.
Lokacin da duniya ta zuba ido ake ƙoƙarin kutsawa a zalunci wayanda aka saba zalunta, nan take sai muka hango ƙasar China inda ta fito ta yi hannunka mai sanda, wanda maganar da ƙasar China nan ta yi ta girgiza makiya sosai, inda ta ce tana mai ba su shawara cewa ba abin da ya kamata su yi wajen samun sauƙin zaman lafiya yankin Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya da kuma ita kanta samun kwanciyar hankalin ƙasar mamaya akan su yadda a yi ƙasa ƙwaya biyu. Idan suka ce ba za su bari a yi ƙasa ƙwaya biyu fa, yadda suke tunanin cewa ƙarfinsu da ikonsu da mulkinsu da makamansu shine zai ba su zaman lafiya da kuma mamayar ƙasar ga ƙasar Falastin, to hakan zai sa su yi kuka da idon su kuma su ciza hannu a lokacin da ciza hannu babu amfani da zai musu. Inda ƙasar China ta ƙara miƙa musu saƙon gayyata cewa saƙon gargaɗi cewa wannan shirin da suke so su yi na ƙoƙarin zaluntar wa'annan bayan Allah da kutsawa fa ba fa ƙaramin matsala ne a tattare da su ba, saboda ba su san su waye su ba kuma ba su san shirin da suka yi ba, saboda sun gwada irin wannan abubuwan ba su samu nasara ba. To ko yanzu fa kar su yi tunanin cewa hakan da suke so su yi ba za su zuba, hakan da suke so su yi duniya ta zuba musu ido, to fa ba za su yi nasara ba. Inda suka ce abin da ya fi musu sauƙi kadai su yadda cewa a yi ƙasar Falastin kuma su ma su tsaya a ƙasar su, babu yadda za a yi su mamaye Falastin gabaki ɗaya kuma su yi tunanin cewa za su ci nasara a ƙoƙarin mamayar da suke. Jama'a, wannan maganar da ƙasar China ta yi kadai wallahi ya isa su girgiza, saboda sun tabbatar da cewa dama suna zargin ƙasar China akwai hannunta wajen taimakawa dakarunmu na Yemen, kuma yanzu gashi ana ƙoƙarin a shiga Gaza, kuma ƙasar China ta yi magana, za su ƙara tabbatar cewa fa akwai hannunta wajen taimakawa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza. Saboda a yanzu wannan magana da ta yi, ƙasar China tana nuna musu cewa kamar yadda suka fito duniya suka bayyana a duniya cewa sun haɗa ƙarfinsu domin yaƙar su, to su ma wannan magana yana nuna cewa fa ita ma kanta ƙasar China za ta yi iya bakin ƙoƙarinta ko da na ƙarƙashin ƙasa ne, dama an riga an sani wajen taimakawa mujahidai na Yemen, da kuma wannan ma ana tunanin cewa su taimaka musu. To dai wannan abin kaɗai ya ƙara girgiza su kuma sun ƙara girgiza sosai, amma fa duk da haka sun ce sai sun shiga. Saboda haka jama'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a. Ubangiji Allah ya sa idan suka shiga Allah ya sa su fita. Yanda suke ƙoƙarin cewa nasara ce a hannunsa muraran suke ganin ta, to Allah ya sa ya zama rashin nasara a tattare da su kamar yadda ba su sani ba su samu ba a baya. To dai ƙasar China ta fito gadan-gadan ta musu hannunta mai sanda kuma ta gaya musu gaskiya. Idan kuma suka ki gaskiya fa, to kuka da dama ne zai biyo baya a lokacin da za su nemi a yi sulhun, kuma a lokacin da sulhun zai gagara. A ci gaba da addu'a ana. Jama'a, karabar take fa, uwa ta shigo, uwa ta shigo gadan-gadan. Idan na ce uwa ta shigo gadan-gadan, ƙasar American fa ta shigo gadan-gadan wajen taimakawa ƙasar mamaya. Wannan hafsan sojojin da kuke gani babban kwamandan sojojin ƙasar America ne wanda je mun kawo muku yanda ya kawo ziyara. To fa yanzu komai ya kankama, za su kawo sojojinsu na NATO su zo su jibge su a ƙasar mamaya, inda ma suka ce ƙasar Gaza, wato Gaza ce za ta zama barit ɗin sansanonin saukan sojojinsu. Wato ƙasar America ne ta shigo gadan-gadan, inda suka fito suka ce za su yi yaƙi ne a cikin 'yan lokaci kaɗan domin fatattakan dakarunmu, dakarun musulunci. Shi yasa ma suka umarci al'ummar Gaza su fice su bar Gaza ga baki ɗayan su, kar kowa ya rage. Kai ka ji hauka, abin da jiya bata yi ba, ai yau mako ba za ta yi shi ba. To a yanzu dai muna nan muna jira mu gani ina za su fara, inda suka ce za su taimaka wa ƙasar mamaya wajen yaƙar fatattakan dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma ƙoƙarin kutsawa Labanan domin fafatawa da dakarunmu na Labanan da kuma taimakon gwamnatin Labanan. Wato dai a yanzu ne ƙasar mamaya za ta yi yaƙi da take tunanin cewa za ta samu nasara. Kun san ita daman ƙasar da tafi ƙarfi nan take ƙara baza kwarmanta, ƙasar kuma da tabbatar da cewa sa'a ta ce, to fa sai dai ta yi shiru ta kalle ta kamar yadda muke ganin jamhuriyar musulunci. To a yanzu ne za mu ga, a yanzu ne muka tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci fa za ta canja tsari. A yanzu ne za ta shigo gadan-gadan wajen fafatawa da dakarun American a Gaza da kuma dakarun American a Lebanon. Amma fa wai ba wai za ta shigo ba ne a kai tsaye kamar yadda aka yi wancan faɗa, a'a, kamar yadda suka shigo suke ƙoƙarin taimakawa ƙasar mamaya fa, to haka jamhuriyar musulunci za ta taimakawa Lebanon din kuma ta taimakawa Gaza. To dai a yanzu gashi nan ƙasar mamaya a NATO za ta shigo gadan-gadan, ƙungiyar Europe za su shigo gadan-gadan a lokacin da suke ganin cewa hakan ne kadai zai sa su dakale irin barazanar da ƙasar mamaya take samu, saboda irin shirin da suka yi wancan ɗan kwanakin nan fa shiri ne wanda an musu ɓannar da duk su kansu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. An batar musu da sojoji sama da 3,000 a Gaza, an kama sama da 2,000 zuwa 1,000 a hannu.
Dan a rana ɗaya ma an kama sama da 800, saboda a lokaci ɗaya ma sun tura sojoji 10,000, suka zo suka tura 6,000, suka zo dan dai kawai a cikin lokaci ɗaya a ce sun fatattaki dakarunmu dakarun musulunci, inda dakarunmu dakarun musulunci yanda suka canza salo haka su ma suka canza salo, inda su kansu ƙasar mamaye suka tabbatar da cewa wannan sojojin da suke yaƙi ba fa sojojinmu na musulunci ba ne. Sun tabbatar da cewa akwai ƙasashe masu taimaka musu, amma ba san ta inda ake taimaka musu ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa ake taimaka musu. To yanzu sun umarci al'ummar Gaza su fice, kuma sun umarci cewa za su zo da ƙarfin su gabaki ɗaya domin taimakawa ƙasar mamaya domin ta yi nasara. Saboda haka mu kuma jama'a ba mu da komai, ba mu da abin da za mu tashi da su irin addu'a. Wa'annan dakarun namu, dakarun musulunci, ba su da kowa, ba su da wata ƙasa da suka dogara da ita. Su kansu ƙasashen da suka dogara da su ba su fice a wajen makircin wa'annan munafukan ba, kuma ba wani ƙarfi ne da su ba illa ƙarfin Allah. To saboda haka addu'a ce ta riƙe su a baya, kuma addu'a ce za ta riƙe su a yanzu. Kamar yadda ba su yi nasara ba a baya, haka a wannan canjin da suke so su yi na ƙoƙarin canja yaƙin, na ƙoƙarin shiga su fita, na ƙoƙarin su yi dugu-dugu da al'ummar musulunci, na ƙoƙarin su ga sun sa mu kuka, na ƙoƙarin su ga sun kawo ƙarshen dakarunmu dakarun musulunci. To kamar yadda ba su yi ba, insha Allah ba za su yi shi a yanzu ba. Saboda haka a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Mutanen nan ba su da kowa sai kai, sai ni, sai ke. Ba su da kowa sai al'ummar musulmai. Babu wata ƙasa da ta tsaya musu, babu wanda ta fito ta bugi ƙirji. Ƙasa da ta bugi ƙirji ma su kansu kun dai san su ne da duniya. To dai yanzu sun fito ga dangadan a hakikanin su. America ta fito a hakikaninta, ƙasashen Larabawa sun fito a hakikanin su, sauran ƙasashen da suke tunanin ma suke ɓoye ɓoye ana ganin kamar suna can suna nan ne, to yanzu sun fito a hakikanin su, suna bayan ƙasar mamaya kuma za su taimaka mata. Mun gani a Lebanon, mun gani ƙasar Masar, mun ga su Dubai, mun ga su Qatar, mun ga sauran ƙasashen munafikan ƙasashen Larabawa wanda gadangadan sun fito sun ce fa ga ɓangaren da suke, ba wai ɓangaren yan uwansu musulmai ba. To saboda haka mu musulmai ne, kuma musulmai yan uwan musulmai ne. Saboda haka babu abin da ya kamata mu riƙe musu irin addu'a, saboda yanzu ne za a yi, yanzu ne za su shiga, kuma mun tabbatar da idan sun shiga wallahi ba za su fita ba. Yadda suka canja salon yaki, haka dakarun mu za su canja salon yaki. Yadda suka canja makamai, haka jamhuriyar musulunci za ta canja musu wani sabon dabarun makamai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci ne Yemen sun samu babban nasara a yadda muka kawo muku labarin yadda suka harba wani sabon makami wanda ƙasar duniya su kansu yadda suka yi mamakin yadda aka ce ƙasar Yemen tana da wannan makamin. To fa makamin nan yayi mugu mugun banna jiya da daddare a babban birnin Tel Aviv. Ya tafi gurare sama da gurare takwas, kuma gurare ne masu muhimmanci a babban birnin ƙasar mamaya wato Tel Aviv, kuma yayi asarar rayuka da dama, inda daman ƙasar Yemen suka ce ba za fa su bari ba, kuma ba za su yafe ba, kuma za su yi ramuko ne babba da babba, yaro da yaro, ƙarami da ƙarami da ƙarami. Idan na ce muku babba da babba, yani kamar yadda ƙasar mamaya ta je ta kai musu hari har aka samu nasarar mutuwar ministocinsu, to kuma fa suka ce sun rama, kuma sun ce sun aika gurin da suke tunanin cewa akwai manya-manyan jigajigan gwamnatin ƙasar mamaya a wannan gurin, kuma makaminsu ya isa wannan benayen, kuma ya cimma target din abin da suke tunani. Duk da dai ƙasar mamaya ba su fito sun yi bayanin iya adadin mutanen da suka mutu ba, kuma su ma kansu Western media ba su fito sun yi bayanin iya mutanen da suka mutu ba, amma dai dakarun musulunci sun fito sun tabbatar da cewa akwai manya-manyan mutane sama da guda shida a wannan gurin, kuma sun yi condemning din wannan gurin, babu wanda ya fita. Saboda haka a